Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Alhaji Kabir ya riga da ya sai da komai nasa, har kantuna ya fara siyarwa yana biyan mutane bashi. Kuma labarin komai na zuwar wasu Alhaji Biliya kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha saboda tsaban murna. To bayan sun turo masa mutane suna zuwa suna yi masa rubdugu akan kuɗinsu, babu ko musu ya dinga biyan su haƙƙinsu. Alhaji Biliya ya ce saura namu ya kamata mu je mu amshi kuɗinmu kada su ƙare gaba ɗaya. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Alhaji Muktar ya ce ba yanzu za mu nema ba, kamata ya yi ma mu je a yi aiki a ɗauke hankalinsa kada ya yunƙurin biyan mu a yanzu. Sai komai ya ƙare masa sannan za mu nema, kaga a lokacin ƙaddararsa zai sayar ya biya mu. Idan ma ta kama gidan da yake ciki ne, shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama, burinmu kenan a ce ko matsugunni ya rasa. Alhaji Biliya ya ba shi hannu suka taɓa yana cewa na jinjina wa basirarka Alhaji Muktar. Sai mu shiri don ka san ni ma shiri na akan Alhaji Aƙilu. Ai kuwa da daddare suka isa gurin malamin nasa. Alhaji Biliya ya juye masa buƙatunsa na farko dai akan yayansa ne Alhaji Aƙilu. So yake a ɗora masa cuta wadda za ta tsugunar da shi ya kasa koda fita, sannan ya ƙara mallakarsa ta yadda dukiyarsa za ta dawo tasa. Shi zai dinga sarrafa ta, hatta matarsa ya lura ta sanya mai ido, don haka yana so a ɗauke hankalinta kuma a rufe bakinta har da na sauran jama'a. Sai kuma maganar Kabir, duk da dai sun kore shi daga kasuwar suna tsoron ya canza wata. Malam ya ce babu matsala, ya ba shi wata laya ya ce ya ƙoƙari ya binne a gidan Alhaji Aƙilu, daga shi har matarsa za su bi shi kuma ba za su iya cewa komai akan dukiyar Alhajin ba. Sannan za a sanya wa Alhajin ciwon ƙafafu masu tsanani ta yadda ko tafiya za ta gagare shi. Da aljani za a haɗa shi, kuma duk maganin da zai yi ba zai warke ba sai ranar da aka tona wannan layar, kuma kada ya sake a tono ta don akwai matsala. Ran Alhaji Biliya ya yi fari ƙal, burinsa kenan. Malamin ya ci gaba da cewa shi kuma Kabir kuɗinsa na nan, wata harkar zai fara, kuma idan ba a lalata albarkar hannunsa ba tabbas arzikinsa zai dawo fiye ma da da. Hankalinsu ya tashi a ruɗe suka ce meye abin yi? Malam ya girgiza kai ya ce abu biyu ne, dole ne sai an ciyar da shi wannan garin maganin, sannan wannan ruwan ana so ya wanke hannunsa, matuƙar yayi haka to hannunsa ya bar ƙirga riba sai asara, kuma har abada ya bar riƙe kuɗi, sai dai ya gansu a hannun wasu, duk abin da ya taɓa sai ya lalace, abin da zai ci da gurin zama sai sun gagare shi. Suka yi shiru cikin tunanin ta yadda za su ciyar da Kabir magani kuma ya wanke hannu. Can Alhaji Biliya ya ce ba matsala, malam kawo za mu aiwatar. A take ya ba su suka zube masa kuɗi suka taso. Shawara ta tsaya akan cewa Kabir zai koma harkar su Nazir amininsa, ganin yadda take kai masa matuƙa. Dan ya canza mota, ya siya wa matarsa, sannan ya siya ƙaton fili yana sabon gini na a zo a gani. Kai tsaye Kabir da Munir suka je har gida suka samu Nazir. Kwanansa ɗaya da dawowa, ya je ƙasar Dubai da Saudiyya saro kaya, harkar gold ɗin da yake yi yana samu, kasancewar ya san wasu daga cikin abubuwa da ke faruwa da Kabir. Amma bai wani damu ba balle ya aje harkokinsa ya shiga ciki. Tun a tarar da Nazir ya yi musu jikin Kabir ya yi sanyi, amma duk da haka ya juye masa abubuwan da suke faruwa da abin da ya kawo shi. A take Nazir ya canza fuska, domin shi baya son a zo a ga sirrin sana'ar da yake yi. Ya ma manta waye Kabir a wajensa. Ya ce ito gaskiya irin sana'ar mu kuɗi take buƙata sosai, babu lallai a yanzu a ce kana da kuɗin da za ka shige ta. Munir ya ce yana da kuɗi a hannu. Nazir, idan ma ba su kai ba ai za ka iya ranta masa. Ka cika, idan ya so idan kayan suka zo ya siya sai ya fitar maka da kuɗin. Kawai so muke ya kama shago a kasuwarku ya fara gwadawa. Nazir ya yi shiru cikin nazari sannan ya ce to babu matsala, zan yi tunani na gani, duk abin da ake ciki zan neme ka. Ai dai ka gani ban daɗe da dawowa ba. Na kawo kaya, ba kuɗi ne a hannuna ba, kuma zan kwana biyu ban koma ba.
A wannan karon har Munir ya sha mamaki. Ya zuba Nazir ido sannan suka miƙe jiki a sanyaye suka yi sallama suka fito suka bar Nazir da doka tsaki. Kawai za a zo a dame ni, ai ba ni ne na ɗora ma ibtila'in ba. Balle a zo a ishe ni har an fara maganar in ranta kuɗina. Alhali duk abin da ya taɓa lalacewa yake yi. Kawai dan ka taimake ni a da sai a ce lalle ni ma sai na taimake ka. Ya girgiza kai, ba zai yiwu ba, arziki na ba na ci ba ne a banza. Wallahi duk ma abin da ya same shi, ai shi ya jawo wa kansa. Wai shi bai yadda ba, shi na Allah ne. Komai nasa sai ya sako wa mutane Allah. Ya janyo aya da hadisi kamar shi ya fi kowa musulunci. Washe garin zuwan Kabir gun Nazir, su Alhaji Biliya suka kira Nazir bayan sun yi fafutukar samo lambarsa saboda ganin yadda yake da Kabir. Bayan haka a cikin aminan Nazir ɗin suke ganin kamar zai iya yadda a haɗa baki da shi, domin sun tsani Munir tun da irin aƙidar Kabir yake da ita. Nazir ya yi mamakin kiran, amma nan da nan ya je har gidan Alhaji Biliya da ya kwatanta masa, don ya yi zaton ko wata harkar da za ta kawo kuɗin ce za su ƙulla. A falon saukar baƙi suka tare shi, su biyu ne, shi da Alhaji Muktar. Bayan sun gaisa, Alhaji Biliya ya dube shi da cewa, wani aiki za ka yi mana Nazir akan abokinka Kabir? Kai kaɗai ne za ka iya taimakon mu, kuma matuƙar ka ba mu haɗin kai zan baka naira miliyan 30 cif. Duk da cewa Nazir yana da kuɗi, amma ma abocin son kuɗi ne da gaske. Don haka jin miliyan 30 a sauƙaƙe ya sa ya zara ido ya ce, wani irin aiki ne Alhaji? Allah ya sa dai ba kisa ba ne. Don ya san yadda suka tsani Kabir za su iya cewa a kashe shi. Alhaji Muktar ya girgiza kai, ko kusa ba kisa ba ne, abu ne mai matuƙar sauƙi. Haɗin kanka kawai muke fata, don Kabir ya shigo gonarmu muna so mu nuna masa faɗa da aljani babu riba. Alhaji Biliya ya zaro jarkar ruwan da ke ciki da ƙullin magani yana cewa, wannan maganin muke so ka ciyar da Kabir, sannan ya wanke hannunsa da wannan ruwan. Shi kenan ka aikin miliyan 30. Nazir ya hau zara ido ya ce, idan dai wannan ne babu matsala, jiya ma ya zo gidana dan ban kawo mai abinci ba ne, na tabbata da zai ci. Amma ku bari gobe zan kirawo shi, dama ya zo min da magana. A nan ne ya juye musu abin da ya kawo Kabir, wani farin ciki ya lulluɓe su. Ga kuma Nazir shi yana murnar samun kuɗi. Alhaji Biliya ya ce, ga wata hanyar ma ta zo. Kana ji ko Nazir? Na ƙara maka miliyan 20 sun zama 50. Ina so ka karɓe shi hannu bibbiyu, idan da hali ma ka je tare ya saro kayan na dukkan kuɗaɗen hannunsa. Bayan kun dawo an samar masa shago, amma a wuri marar jama'a sosai. Da daren da aka zuba kayan za mu tura ɓarayi su ɓalla ƙofar su kwashe kayan, za mu raba su gida huɗu. Ni ɗaya, Alhaji Muktar ɗaya, kai ma ɗaya, sai waɗanda suka yi aikin a ba su ɗaya. Alhaji Muktar ya ba shi hannu suka taɓa yana cewa, kai wannan shawara ta yi. Daga nan sai mu ga ta ina kuma zai koma. Ya kalli Naziru, me ka ce Naziru? Wannan harkar ta samu ce ga baki ɗayanmu. Ba tare da wani dogon tunani ba Nazir ya amince, domin sheɗan ya zagaya a zuciyarsa ya jefa hassada da ƙyashi. Sannan ga tunanin samun kuɗi a sauƙaƙe. Nan da nan ya amshi magani bayan ya baiwa Alhaji Biliya account number ɗin shi. Ya kuma tabbatar masa a yau zai ciyar da Kabir magani. Kazalika duk yadda suka yi kan business ɗin zai zo musu da bayani. Suka rabu kowa cike da farin ciki. Da dare kuwa bayan ya gama duk shirin da zai yi, ya kirawo Kabir ya ce ya zo gida su yi magana, fargabarsa ɗaya kada ya taho da Munir, tunda an ce ba a son kowa ya ci sai shi. Abinka da wanda abin yake damu. Dandanan ya wuce bai ko tsaya neman Munir ba saboda yana gurin aiki. Ya ce suna da mitin, bai sani ba ko shi ne ya kai su har dare. Ya samu Nazir a falonsa ya gama cin abinci kenan, sinasir ne da miyar agushi wanda ya ji naman rago, sai farfesun kayan ciki wanda suka wadatu da magani. Ya sa an yi wannan girkin ne saboda sanin Kabir yana son sinasir sosai. Ai kuwa ya yi farin ciki da ganinsa. Nazir ya ce, to matso bismillah, dan baka zo da wuri ba, yanzu muka gama ci ni da uwar gida. Kabir ya yi murmushi gami da tattara hannu yana cewa, ai na ji daɗin ganin abincin nan. Nazir ya miƙa masa jag ɗin da ya zuba ruwan tsafin, ya wanke hannunsa ya fara ci. Rabon da ya ci abinci mai yawa kamar wannan ya daɗe, har farfesun sai da ya taɓa. Sannan ya sake wanke hannunsa yana goge baki da tishu. Yana kallon Nazir da ya zuba masa ido cikin farin ciki ya ce, ka taimake ni don rabon da in cika cikina irin haka na daɗe. Kullum damuwa ke cunkushe da cikina. Ga fitinar Murja saboda ta daina ganin al'amurra.
irin na da. Na rasa me ke damun wasu matan da suke yi wa daɗi mugun sabo. Don a yanzu kan halin Murja ya fara fitowa, saboda ganin bushasha ta ragu. Domin a da duk abin da ta buƙata samu take, yanzu kuwa da samun ya ja baya sai yake ɗan nusar da ita ta rage yawan buƙatu da almubazzaranci. Wannan ke sa Murja faɗa wai ita bata saba da harkar ƙaranta ba. Kuma a zahiri babu abin da Kabir ya fasa yi mata na jin daɗi, kawai dai abin ne ba zai kai kamar da ba. Nazir ya ce, to maganar da ka zo min da ita jiya ce na yi tunani sai na ga lalle ya zama wajibi in taimake ka, kai ma ka shigo ciki idan an yi la'akari da yadda kai ma ka taimake ni a rayuwa, domin duk abin da na zama ba zan mance ka ba, kai ne sila. Kabir ya ji daɗi sosai a ransa domin a jiya har ya fara tunanin Nazir ba zai nuna masa ba. Nazir ya ci gaba, sai dai harkar ce ta kuɗi sosai, nawa ne a hannunka? Ya ɗan jinjina kai ya ce, akwai kuɗi kusan biliyan 1 a hannuna. Ka san na siyar da kantuna na kuma na siyar da kayan ciki, sannan ga waɗanda suka yi raguwa a banki. Nazir ya murmusa cikin jin daɗi ya ce, za su isa. Don haka za mu yi shiri kawai nan da sati 2 mu wuce na raka ka. Ran Kabir ya yi fari, sun daɗe suna tattaunawa sannan Kabir ya masa sallama ya hau mota ya dawo gida. Ya juye wa Murja abin da ake ciki, ita ma ta yi murna sosai don ko kaɗan ba ta son rashin, ta fi son kullum ta kasance cikin akwai. Don haka ta ce ita ma tana so ya bata ko miliyan 2 ne ta fara wata sana'ar. Nan da nan babu musu ya bata, domin tun farko ita ce ta ƙi yarda ta yi sana'a. Wai mijin tana da arziki, ba za ta wahalar da kanta ba wajen wani neman kuɗi. A zahiri kuma ba kuɗin za ta nema ba, don sarƙoƙinta ta je ta canzo, duk da ya yi mata alƙawarin idan suka saro zai ware mata ita da Kairat. Sannan ta siyar da filinta ta cika aka sake samo mata wani babba. Kowa ya yi wa Kabir fatan alkhairi, kwanansu 10 komai ya kammala suka wuce Dubai, daga nan suka wuce Saudiya. Cikin sati 3 da suka yi komai ya kammala, an auno gwalagwalai na maƙudan kuɗaɗe. Sannan suka juyo gida, dama tun kafin su tafi Nazir ya ba da cigiyar shagon da Kabir zai fara bizines ɗin. A cikin lokaci kaɗan suna dawowa aka samu. Don haka kwana 3 da dawowa aka zuba kaya, aka gyara wuri, ya sha fenti, aka yi addu'a. To tun a daren ranar tuni su Alhaji Bilya sun gama shirinsu. Tunda Nazir ya gama nasa aikin misalin 2 dare, 'yan fashi suka dira a kasuwar da bindigogi suka harbi duk masu gadin wurin a ƙafa, sannan wasu suka tsere don hana su yunƙurin ihu. Wasu suka shiga ɓalla ƙofar shagon Kabir, ba su bar komai a shagon ba, kaf suka kwashe gwalagwalan. Sannan suka shiga mota suka wuce. Sai a lokacin ɗaya daga cikin masu gadin ya iya buga waya cewa a kawo musu ɗauki. Tun a daren labari ya je wa 'yan kasuwa. Nazir ya buga wa Kabir suka fito suka nufo kasuwar a daren. Abin da ya ɗaure wa kowa kai shine sabon kanti kawai aka shiga, wato kantin Kabir, wanda a take jiri ya kwashe shi ya faɗi ƙasa. Nazir da wasu jama'a suka ɗauke shi aka wuce asibiti, tuni jami'an tsaro sun tsananta bincike. Kabir kuwa sai da safe ya farfaɗo. A jigace ya ga su Hajiya da Anty Na'ima, Murja da yaransu har da Munir sun cika ɗakin, da yake kowa kuka yake, don da ganin abin ka san maƙarƙashiya ce aka ƙulla. Munir sai faɗi yake yana kuka da cewa, wallahi tallahi wannan turo su akai suka yi maka fashi, ana bibiye da kai a wannan karan sai mun tsananta bincike an gano ko su wane ne, wani irin zalunci ne wannan. Hajiya na kuka ta ce ita ma, ban san me Kabir ya yi wa mutane ba ake bin sa da jifa irin wannan. Lalle ya kamata a yi bincike, waɗannan miliyoyin kuɗi ba za su ƙyale ba. Murja kuwa tana kuka ta kasa magana don tsabar tashin hankali da zuciyarta take ciki. Kabir ya yunƙura ya tashi daga kwanciyar da ya yi a gadon yana kallon su cikin natsuwa, domin Allah ya saukar masa da salama a ransa tun da ya farko yake ta maimaita addu'a yana neman tsari daga masifa, yana kuma addu'ar neman tsari daga faɗawa cikin tunani na gudun kada ya zargi wani. Don haka idonsa ya buɗe garau ya kalle su a natse ya ce, wannan da abin da kuke ba zai goge abin da ya faru ba. Mu yi haƙuri mu ƙaddara cewa dama ba rabonmu ba ne, domin kada mu wahalar da kanmu. Don na tabbata wahalar da kanmu za mu yi. Kaya ba za su dawo ba, wanda duk yi wannan aikin ba zai yi sakacin da za a kama shi ba. Sai dai tsautsayi. Don haka ko masu waye kansu suka yi mawa, sun yi min tanadi na ranar da ba su da shi. Komai na duniya ƙararre ne.
Wata rana mu ne za mu ƙare ma baki ɗaya. Ina so kada ku manta da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala na cewa, wato idan kun kasance kun yi imani da Allah, to ku yi dogaro da Allah idan kun kasance ku musulmai ne. Don haka ga Allah na dogara, yana ji yana kallon duk abin da yake faruwa. Aka rasa mai magana a cikinsu, suka zuba wa Kabir ido cikin mamakin ƙarfin imani irin nashi. Hawayensu ya ƙaru, amma ba su iya sake cewa uffam ba. A rana aka sallame shi suka dawo gida, ana ta zuwa yi masa jaje na wannan asara. Matuƙa zuciyar Kabir ta girgiza saboda sanin cewa kusan duk abin da yake da shi ya zuba a wannan harkar. Amma ko zama bai taɓa yi ba ya ga abin da ya faru. A da da ya tsananta a ransa cewa Allah ya tsare shi kuma ta hana shi damuwa sosai, amma duk da haka sai dai ya ji kawai yana hawaye ba tare da ya san da zubarsa ba. Ɓangaren su Alhaji Biliya kuwa zuciyar nan tasu kamar takarda don ta yi fari. Suka buɗe sto na musamman a nan wajen gari aka ɓoye kaya, don fita ma za a yi da su ba a nan za a siyar da su ba. A take Alhaji Biliya da Nazir suka yi lissafin kuɗin kaya. Alhaji Biliya ya fitar da kason kowa ya ba shi aljihunsa cikin tsananin farin ciki da cikar burinsu, musamman da aka ce yana gadon asibiti. Binciken da ake ƙoƙarin tsanantawa ma tuni suka je gurin malaminsu ya kashe maganar. Babu wanda ya sake tayar da ita. To, a ɓangaren Hajiya Atina ma gani take tafi kowa murna da farin ciki. Da a ganin ta aikin da ta yi ne har yanzu take bibiyar Kabir. Shi ya sa ta kowace fuska yake samun matsala. Domin dai a halin yanzu Kabir yana shirin dawowa farko, don kuwa dai yanzu ba shi da wani abin da za a zo a gani. Tun asali Kabir bai damu da siyan ƙaddara ya aje ba. Idan ma ya siya baya watanni zai bayar da shi, wala fili ko gida, saboda haka abin yanzu ya haɗe mashi. Kullum yana gida don ya rasa tudun dafawa, tsoro ma yake ya ce zai fara wata sana'ar domin ita kuma ba a san ta ina asarar za ta ɓullo ba. Ya amince wannan al'amari wata gundumemiyar ƙaddara ce daga Allah don a jarraba imaninsa. Idan ma ya ce zai yi sana'ar, da wane jarin? Duk abin da yake hannunsa 'yan miliyoyi ne waɗanda ba su haura 3 ko 4 ba suka rage a akawunt ɗinsa. Abin sai ya haɗe wa Kabir, don kuwa Murja ba ta amince da babu ba. Wannan karayar arzikin ta Kabir ta tsaya a ranta matuƙa, sai ta koma wata mafaɗaciya, ba ga 'ya'yanta ba, ba ga uban gayyar ba, wanda ta rena shi tun farko. Ganinta shi ya jawo wa kansa garin wani faɗin gaskiya. Suna rayuwarsu ƙalau cikin daula zai ɗauko musu tsiya, don tana zargin akwai sanya hannun su Alhaji Biliya cikin al'amarin. Kuma idan an gaya masa ya ce ba zai yarda ba domin shi daga Allah ne. Wannan masifar gaskiya Kabir yana da tsananin haƙuri, wanda da wuya a ga ɓacin rai a fuskarsa, shi yasa yake haƙuri da Murja. Duk da sauyawarta ya fara bashi mamaki, ba wai ita kaɗai ba. Usman ma ya matuƙar bashi al'ajabi domin tun da ya zo asibiti ya duba shi bai sake leƙowa ba, balle ya kawo matarsa da ɗiyarsa Amira da ya haifa kusan shekara guda kenan. Ba zai manta ba sati guda da faruwar abin, Hajiya da Anty Na'ima suka zo gidansa ransa a ɓace suna ba shi labarin abin da Usman ɗin ya yi, don sun je masa ne da zancen ko zai janyo Kabir kwari cikin kasuwancinsa. Tunda a yanzu ta juya masa baya, shi kuma ta buɗe masa. Buɗar bakin Usman sai cewa ya ba za ya iya ba, don kuwa lamarin Kabir ya zama abin tsoro tunda komai nasa ɓalɓalcewa yake yi. Kuma idan mutum ya zamo irin haka, to ɗaga mai ƙafa ake yi, don duk wanda ya shiga shi ma za ta ritsa da shi. Don haka gaskiya ba zai janyo shi ba. Daga Hajiya har Anty Na'ima sun kurɓi mamaki ba ɗan kaɗan ba. Anty Na'ima ta ce, Usman. Ya kalle ta ido cikin ido, sai kuma idonta ya ciko da ƙwalla ta girgiza kan. Rayuwa kenan. Haƙiƙa baka gane masoyinka na gaskiya sai masifa ta same ka. Hajiya kuwa kuka ta fasa tana cewa, anya Usman kana cikin hankalinka kuwa kake faɗin haka? Yayan naka Kabir kake faɗin haka a kansa? Ko a jikinsa? Sai ma ya ce, wannan magana fa gaskiya ce ba wai son zuciya ba ce.